أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na hukunce-hukunce na wannan satin tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Wata malam, barka da zuwa.
Barka da salamun alaikum wa rahmatullahi wa.
To, kamar kullum da yake kamar yadda muka bayyana a mako ko kuma satukan da suka gabata, dama munasaba ce ta sa aka yi tsallaken a shirye-shiryen nan, ma'ana daga tsarki muka tsallako kan batun abin da ya shafi azumi. To kuma a cikin azumi din mun tau tiryan tiryan, sai zamana an tsallake aka tafi akan abin da ya shafi Layalil Qadr. To yanzu kuma abin da kuma abin da ya shafi itikafi. To yanzu kuma abin da yake gaban mu duk dai bil munasaba abin da ya shafi shi watan Ramadan shine zakkar fidda kai, saboda kasantuwar watan Ramadan din ya zo ƙarshe. To da haka kai tsaye za mu shiga cikin shirin, amma kafin mu je a biyo mu da wannan insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba, gafata malam, za mu wuce kan shirin gaba, abin da yake gaban mu. Ko me ake nufi da ita zakar fidda kai, kuma menene muhimmancinta a wannan addini na musulunci?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, kamar yadda muka ɗauko bayani tiryan-tiryan akan abubuwa da suke dangane da wannan ainihin wata mai albarka, watan Ramadan, gashi kuma watan yana taimana bankwana. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu kuma ya maimaita mana wasu wannan watan cikin ainihin riko da addininsa da kuma kariya daga makiya addini ɗin da nasara da ba da nasara a kansu. To, ita wannan abin da ake nufi da zakatul fitr ko kuma zakatul fitra, wanda a Hausa akan ce mata zakkar fidda kai, wasu kuma sukan ce mata zakkar kono. Yauwa, akan ce mata zakkar kono. To ita dai wannan zakka, idan muka ji ita zakka, wannan zakka ɗin kafin a wajabta waccan zakka da ake yi ta dukiya, wannan zakkar aka fara wajabtawa. Saboda haka ita abin da ake nufi da zakatul fitra, alfitra bi ma'anar khilqa, wato halitta. Saboda ita wannan zakka ɗin wato akwai zakka da ake idan dukiya ta kai wani gwargwado, sai a ce wannan dukiya ɗin zakka ta hau kanta.
Haka ne.
Me ita sai ya fitarwa da wannan dukiya ɗin zakka. To ita kuma wannan zakka ba zakka ce akan dukiya ba, zakatul abdan.
Eh. To.
Zakka shine ake cewa zakka fidda kai. Ai Bahaushe fassarar da ya ta zakkar fidda kai, ai fassara yayi wato wacce ya ciro ta daga nassi ne.
Mhm. Mm. To.
Wato wannan fassara ta yi wato fidda kai ne, saboda shi mutum yake fitarwa da kansa zakka ɗin, ba dukiyarsa ba.
Yaho ta zauna a mazauninta. Mhm. Mhm.
Waccan zakkar da aka sani dukiya ake fitarwa da zakka, ita ku wannan zakka ɗin shi mutum ne zai fitarwa da kansa da kuma wanda ya kasance yana ƙarƙashin ainihin kulawarsa.
Haka ne. Mm. Kulawarsa. Haka.
To kaga ita ce abin da ake wato in mun da so mu ta'arifin ta cikakke sai mu ce zakkar da kai zakka ce da ake fitarwa da jiki
Mm. Haka.
a wani lokaci keɓantacce.
Eh. To.
To wannan shine muna iya yin ta'arifinta da wannan, yauwa da Hausa kenan.
Da Hausa. Eh.
Sannan ainihin ita muhimmancin wannan zakka ɗin, idan muka ji da fassarar da Bahaushe ya ce zakkar da kai, wato fitar da kai, wato kaman wato kai yana cikin wani yanayi kenan, sai a fito da shi daga cikin wannan.
Eh. Eh. Mhm. To.
Shine muka ce wannan fassarar ta yi, domin akwai ruwayoyi.
Mhm. Na'am.
Misali akwai ruwaya da Imamu Sadiq alaihi salam yake faɗa, wato a cikin wannan littafi wanda ake ce Mustadrakul Wasa'il.
Eh. Eh. Na'am.
Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa yayin da yake fassara wannan aya, qad aflaha man tazakka, sai Imamu Sadiq ya fassara wannan da cewa man tazakka ai adda zakatal fitr, wanda ya fitar da zakar fitr aflah, ya rabauta.
Eh. Mm. Mhm. Eh. To shine ake nufi anan. Eh.
Wato wanda ya fitar da zakar da kai to ya rabauta.
Masha Allah. Eh.
Haka Imamu Sadiq alaihi salam ya fassara wannan aya ɗin.
Mm. Eh. Aya ɗin. Mhm.
Sannan ruwayoyi daban-daban sun yi nuni da cewa anna min tamamin saumi i'ta'a zakati ya'ni alfitra, yana daga cikin cikar ainihin cikar azumi a ba da shi wannan azumi na watan Ramadan.
Mm. Mhm. Na watan Ramadan kenan. Na'am.
Ita wannan zakar da kai da za a bayar yana cikin cikar azumi.
Eh. To.
Wato idan mutum bai ba da zakar da kai ba, to kamar azuminsa tauyayye ne kenan, yauwa bai kammala ba.
Ya eh. Mhm. Bai kammala ba.
To cikar wannan azumi shine fitar da ita wannan
Zakka ɗin.
zaka ɗin.
Haka ne.
Sannan kuma akwai ruwayoyi dai da dama, shine cewa wanda bai ba da wannan zakka ba ana jiye masa tsoron ya halaka, wato kamar ya mutu kafin wata shekara ɗin.
Eh. Mm. Ikon Allah. Mm.
To shine ba wace ya ce mata fidda kai, wato mutum ya kuɓutar da kansa wannan azumi da ya sha wahala, azumi da ya sha wahala, sannan kuma ga shi cikar azumin sai an fidda, an yi zakkar fidda kai.
Subhanallah. Mhm. Daga wannan abubuwan. Eh. Eh. Sai da wannan zakka. Eh.
Sannan kuma in ba a yi ta ba, mutum yana ana jiye masa tsoron ya halaka. Kuma alal aƙal rashin yin ta saɓa wa Allah Tabaraka wa ta'ala ne, ka gane kenan akwai azaba ta Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mhm. Eh. Haka. Mm.
Kaga kenan mutum in yi wannan zakar ya fitar daga kansa daga cikin waɗancan abubuwa da ba su da kyau.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Sannan ba magana za mu yi da yawa a nan ba, saboda abubuwan da za mu magana a kansu suna da yawa.
Haka ne. Eh.
Daga cikin hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahu alim, shine cewa idan muka kalla daga cikin hikimar da ta sa Allah ya wajabta azumi, shine cewa domin yana daga ciki na farko la'allakum tattaqun ne, dan a ji tsoron Allah.
Na'am. Eh. Sahih. Haka ne.
Allah ya sanya azumi. To shi azumin nan abubuwan da suke cikinsa suna da yawa.
Haka ne. Mhm.
Mutumin da yake kullum mai dukiya ne, mai kuɗi, azumin nan ba a ce mai kuɗi ne zai ba ko talaka.
Eh. Haka.
Kaga yayin da mai kuɗi bai san me ake nufi da yunwa ba, to idan watan azumi ya kama sai ya ɗanɗani irin azabar da talaka yake ji.
Sai su. Mm.
Kaga taƙawa za ta shigo nan, sai ya ji a ransa ashe waɗancan da suke cewa ba su da cin yau ba su da na gobe a taimaka musu, ashe azaba suke ɗanɗana. To shi ma wannan sai ya ji tsoron Allah ya taimaka musu. To kuma idan an gama azumi ɗin nan, Idan idi ya zo, sai aka ce a fitar da wannan zakka ɗin.
Mm. Eh.
Domin me? Kamar yadda kuma mai kuɗi ko da yaushe yake bishasharsa, ya ci abin da yake so, ya sha abin da ake so, sai aka ce to a fidda wannan zakka ɗin, sai a bawa marasa shi, su ma sai su haɗu wannan rana, sai a yi ta farin ciki, a yi ta murna ɗin, a ci wannan, a sha wannan.
Mm. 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 Wanda ba shi. Mm. Haka ne.
To kaga yana daga cikin wannan kwa idan aka yi farin ciki ya shiga cikin muminai, sai ƙauna, marashi sai ya ƙaunaci mai shi, mai shi kuma sai ya ƙaunaci marashi.
Haka ne. Eh. Haka.
Kaga an samu wato ainihin wani tsari na zamantakewa wanda zai kawo ƙauna a tsakanin al'umma.
Haka ne. Haka ne.
Wannan kenan a taƙaice hikima ta wannan abun nan.
Haka ne. Hikimar ita zakka. Haka ne. To kamar yadda ita zakka dama aka sani ta dukiya kamar tana tsarkake dukiya ɗin ne. To ita ma wannan kenan za a ce tana tsarkake mutum.
Tana tsarkake jiki kenan.
Mhm, haka ne.
Qad aflaha man tazakka. Ka gani ko wanda ya haka to ya rabauta, ya tsarkake wannan jiki nasa.
Eh, haka ne. Haka. Mm.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace. To sai tambaya ta biyu kuma ita kamar ita wannan zakatul fitr ko kuma zakar fidda kai yanda Bahaushe ya fassara ta, akan wa take wajaba kenan?
To da farko shi wanda ta wajaba a kansa, a kan wanda ya cika sharuɗa uku.
Na'am. Mm. To na'am.
Na farko ya zama al-mukallaf.
Mhm.
Abin da ake nufin mukallaf mun sha faɗa shine ya zama baligi ne kuma mai hankali. Don haka kaga bata wajaba a kan yaro ba wanda bai balaga ba, kuma bata wajaba ba a kan mahaukaci wanda ba shi da hankali.
Mhm. Mhm. Mm. Haka ne.
Wato ko da mai irin haukan nan ne ya je ya dawo, idan har lokacin ta yayi sai ya zamanto cewa kuma la samihallah lokacin kewayowar haukan ne, to kaga a nan bata wajaba a kansa ba.
Eh. Bai da lafiya ne. Mm. Haka ne.
Na'am. To don haka wannan sharaɗi na farko.
Wannan sharaɗi na farko ke.
Hakanan wanda lokacin ta yayi amma sai ya zamana ya kamar rasa hankalinsa ɗin nan, kaman ko rashin lafiya ta sa ya fit yauwa, ko irin farfadiya ko suma ko wani abu ya a daidai lokacin da ta wajaba baya cikin hankalinsa, to wannan ma bata wajaba a kansa ba.
Mm. Ko irin farfaɗiya ko wani abu haka. Eh. Mm. Mhm. Ma'ana lafiya kenan ko kuma hankali.
Hankali, wato ko da yana da mara lafiya amma yana da hankalinsa, kaga kenan wancan sharaɗin yana nan ya cika.
Mhm. Bayan ta wajaba a kansa. Haka ne.
Sannan
Ma'ana sharaɗi na biyu kenan ko kuwa?
sharaɗi na farko kenan ya zama baligi mai hankali, shine maka fitar da yaro da mahaukaci, wannan zakkar bata hau kansu ba, da kuma wanda ya rasa hankalinsa a daidai lokacin da ta wajaba.
Oho, mai hankali, na'am. Da kuma lokaci haka ne. Na'am. A daidai lokacin. Haka ne.
Yauwa. Sannan sharaɗi na biyu kuma ya zama na mutum ba bawa ba ne. Duk da dai yanzu ba ma maganar bayi, to sai mu tsallake wannan. Mutum ya zama ba bawa ba ne.
Haka ne. Mhm.
Sharaɗi na uku kuma alghina, mutum ya zama mawadaci, me yana da akwai, ba faƙir ba ne, ba talaka ba ne.
Mhm.
Dan haka tun da aka ce ya zama yana da hali, mai mawadaci ne, to ya zama ba talaka ba.
Mm.
To shi faƙir ɗin nan, yauwa, faƙir ɗin nan doguwar magana ce a kansa, amma ba za mu shiga wannan doguwar magana ba.
Ai anan magana take ko. Mm. Na'am.
Abin da ake nufi kawai a taƙaice a nan, faƙiri shine wanda ba shi da abincin shekara da zai ci da kansa da iyalinsa.
Mm.
Amma ita wato wanda ba shi da abincin shekara da zai ci da kansa da iyalinsa, to ya zamanto cewa faƙiri ne.
Mhm. Mhm.
Amma ya kamata a kalla kamar ya ba shi da abincin da zai ci da kansa da iyalinsa, shine ake cewa bil fi'li aw bil quwwa.
Mm. Mhm.
Wato ya zama na cewa a'a, daman yana da kuɗi, yana da kuɗi sosai, zai iya ci da kansa da iyalinsa, ko kuma a bil quwwa, a'a, yana da wata sana'a da yana aiki, yana aiki, ai daman yana iya ci da iyali.
Mm. Mm. Kullum dai za a ci za su.
Sannan kuma ba ana magana shekara mai zuwa ba ne. Mu ce yanzu an ga watan, yanzu lokacin zakka yayi, sai mu kalla kenan nan da shekara ɗaya za mu iya ci da iyalin, ba haka ake nufi ba.
Mm. Mm. To.
Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi a tsawon shekarar da ta wuce
Mhm. Ya iya ciyar da iyali.
ya iya ci da kansa da iyalinsa ko bai iya ba.
Mhm.
Sawa'un kuɗin ne da shi da yawa daman tun daga farkon shekara ma da ba zai komai ba ya ishe shi ci da iyalinsa, ko a sana'a ce kullum ake fita ake gurgurawa, ake albashi ne da makamantansu ake ci da kai.
Ko albashi ne.
Don haka ba ana nufin shekara mai zuwa ba, a'a, shekarar da kai daga azumin da ya wuce bara zuwa wannan, to ya ka kasance, ya mutum ya kasance.
Mm. Mm. Mm.
To wanda bai iya wannan ba misali, tana iya yiwuwa kullum ba shi cin yau ba shi da cin gobe, sai an kullum sai an taimaka an kawo, wataran a kwana a ci, wataran ba za a ci ba.
Bai iya ciyar da iyali ba. Mm.
Kaga ai bai iya ci da iyalinsa ba.
Haka ne.
Ka gani? Ko kuma a'a, kullum kawai bashi aka ringa ci, ba a ma rasa wasan ɓuya ma watakila ake da masu bin bashi.
Mm. Subhanallah.
Ka gani, da yawa mutanenmu suna daga cikin irin waɗannan hali ɗin.
Haka ne.
To wannan kaga ba ta zama masa wajibi ba.
Eh.
Amma wanda ma wannan wanda ta zama ma wajibi kenan, wanda yake da ya iya ci da iyalinsa kamar yadda muka yi bayani.
Haka ne. Mm. Mm.
Yauwa. Sannan wanda kuma ba faƙir ɗin kenan, wanda shi kuma ba shi da abin da zai ci da wanda da ƙaƙanaka ya aka yi shekaran nan, yau a samu gobe ba a samu ba,
Da kyar da kyar. Ko kuma a samu ba a ƙoshi.
ko kuma a samu ba za a ƙoshi ba, ga basussuka ko dai maka ko ma dai ba basussuka ɗin dai ba a iya ci da kai ɗin ba.
Mm. Yanda ya kamata.
Wataƙila ma tsawon shekara ma ba ma a iya ci da iyalinsa, kowa ta kansa yake.
Mm.
In mata ce da shi sai dai ta je ta yi fafutukarta, in 'ya'ya ne da shi kowa dai kawai gashi nan sai inda aka samu.
Yana abu na
To kaga wannan bata wajaba a kansa ba, amma shi ma mustahabbi ne, saboda ita wannan fidda kai ce, ko ba haka ba ne?
haka. Yayi ɗin. Eh.
To ita ma mustahabbi ce, ya zamanto cewa mutum ko da ba shi da shi, ko da a ce abincin rana ɗaya ya iya samu, to ya fitarwa da kansa ko da sa'i ɗaya ne, kamar yadda za mu zo mai magana ainihin sa'i ɗaya ne.
Mm. Eh. Mhm. Adadin ta.
Sai ya zamanto cewa da mutum talaka ne, faƙir ne, ba shi da abin da bai cika wancan sharuɗa ɗin na wadata ba, to sai ya fitar da ko da sa'i ɗaya ne, sai ya ba misali matarsa ta miƙa, wato sai ya fitarwa da kansa kenan, ya ba matarsa, ita kuma ba matsayin ya ba ta ta ci ba, ita ma ta fitarwa da kanta, sai ta fitarwa da kanta, sai ta miƙa wa ɗansa, shi ma ya fitarwa da kansa ya miƙa wa ɗin.
Eh. Haka ne. Mm. Mm. Ya ba matarsa. Sai ta miƙa gaba.
Ƙarshe dai na ƙarshe in aka je kansa sai a fitar da wannan abin da aka fitar daga gidan a je a ba wani a waje. To kaga kenan azumi ya kammala, an samu kuɓuta daga duk waɗancan abubuwa ɗin, kuma an cika wannan abubuwan da ake so.
To haka ne. Azumi ya kammala dai. Haka ne. Haka ne.
To a taƙaice kenan shine wannan magana ɗin akan wanda ta wannan zakar ta hau kansa ko ba ta hau kansa ba.
To. Mm. Haka ne. Haka ne. To kamar yadda aka yi bayanin shi faƙiri wanda ya zama na bai da kaman ci na shekara aka yi ba da misali. To wanda alal misali yana da wannan ɗin kamar akwai albashi, to sai zamana kamar wani abu ya faɗo kamar rashin lafiya, sai zamana tana janye albashin ko tana janye kuɗin.
A waccan shekarar kenan da aka gabata.
Misali yauwa ya ci a kansa ko a ɗaya daga cikin iyali, to shi ma za a lissafa shi a cikin.
To yauwa, to kaga wanda ya zamanto cewa watakila kamar in dai misali rashin lafiyar nan ai kala kala ce.
Mm. Mm.
Wani yana rashin lafiyar amma kuma yana da abin da zai biya wa kansa magani kuma ya ci da iyalinsa, ko ba haka ba?
Mhm. A wannan ya fita.
Yauwa, kaga wannan ya fita kenan.
Eh.
Amma in ya zamanto cewa a'a, da aka yi rashin lafiyan ko dai a sai magani ko a ci abinci, kaga ana cikin matsala.
Eh.
To kaga wannan ma'una kuma ma'una ai kaga har tana ci, magani yana ciki.
Haka ne. Mhm. Ba ci da sha kawai ba.
Yauwa, ka gani, yauwa, abubuwan da mutum zai wa kula da kansa da iyalinsa, kaga magani yana ciki.
Har da lafiya da mhm. Ƙila kuɗin haya,
Yauwa, abubuwa da yawa, makaratu da irin waɗannan abubuwan duk, yauwa, biyan kuɗin haya da sauransu, duk waɗannan abubuwan suna ciki.
gidan haya ne ƙila kuɗin haya da sauransu. Mhm.
Yauwa.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace masu kallon.
Na'am. Sannan abin da ba mu faɗa ba shine cewa mutum zai fitarwa da kansa ne da kuma wanda yake tahta ilulatihi, wanda yake wato shi mutum zai fitarwa da kansa kuma ya fitarwa da wanda yake kula da shi, wato wanda ya kasance a bisa al'ada idan aka kalla sai a ce ai wannan yana ƙarƙashin kulawar wane ne, amma ƙarƙashin kulawar ta yanda shi ne yake ci da shi misali, ko ba haka ba, an ga cinsa da shansa watakila yana hannunsa, to kaga wannan sai a ce to ai yana ƙarƙashin kulawarsa.
Na'am. Eh. To bayan mhm. Haka ne. Mhm. Haka ne. Mhm.
Amma wanda yake ya zo yana gidansa kenan, misali kamar yana da 'ya'ya, watakila akwai ƙanne misali, watakila akwai ma'aikata waɗanda cinsu da shansu duk a nan suke kuma a gidan suke, to waɗannan kaga suna ƙarƙashin kulawarsa, to shi zai fitar musu.
Haka ne. Mhm. Eh. Duk shi zai fitar musu. Su ba sai sun fitar ba.
Su yawwa, shi zai fitar musu da kai.
Ko da sun cika wancan sharuɗa ɗin.
Ko da sun cika sharaɗa, ai yanzu a wannan mu'il shi ne zai fitar.
To Haka.
Akan man ya'uluhu. Ka gani ko wanda yake kula da, ban san menene da hau, abin da ake nufi ailula ba wai iyalin mutum ba.
Mhm. Haka ne.
Shi ba ana nufin iyalin mutum ba, wanda yake ƙarƙashin kulawar mutum.
Mhm. Ci da shansa yana ƙarƙashinsa.
Yauwa, ya kuma yana ko da baƙo ne ya sauka a gidan mutum, sai ya zamana shi yake ci da shi da sha, ya zamana al'adance an gani baƙonsa ne yanzu yana ƙarƙashinsa, shi yake kula da shi, kaga shi zai fitar masa da wannan zakka ɗin.
Eh. Mhm. Mm. Haka ne.
Yauwa.
To akwai iya mudda ta lokacin da zai zama ana kula da shi misali, ko kuwa in ya zo daren sallah ma zai shiga ƙarƙashin abun nan.
Yauwa shine in dai ya zo kafin misali, ko kafin misali ƙaddara ko wata nawa ya yi a gidan a wajensa, amma sai ya zamanto cewa amma iya ƙarshen lokacin shine kafin dai ainihin a ga watan sallah, kafin watan sallah ya tsaya, to yana gurinsa, ya sauka a wajensa a matsayin iyalinsa ne, wato a matsayin wanda yake kula da shi ta fuska ko shi baƙo ne ko wani ɗan uwansa ne ko aboki ko makamancin haka.
Eh. Watan sallah, eh. Eh. Mhm. Haka ne. Na'am.
To kaga in dai ya zo kafin a ga wata, to kaga wannan ya wajaba a kan wanda yake zama yake kula da shi ɗin ya fitar masa da zakkan nan.
Mhm.
Amma idan bayan an ga wata ne, bayan ganin wata ne, to wannan babu.
Ya zo baya ƙarƙashin.
Hakanan ɗa da aka haifa, ɗa idan aka haife shi kafin wata, yauwa, kafin watan sallah, to kaga wannan shi ma sai an fitar masa.
Mm. A ga watan sallah.
Amma idan bayan ganin wata ne, to ba za a fitar masa ba.
Haka ne. Haka ne.
Hakanan wanda ya balaga kafin, wato kafin a ga wata, wanda ya balaga, to yanzu ta hau kansa. Idan shi in yana ƙarƙashin wani, kaga zai fitar masa kenan.
In yana ƙarƙashin wani ne dama ko da bai balaga ba.
In kuma ba ƙarƙashin wani yake ba, kuwa su ne ma a ƙarƙashinsa, yaro ne da kuɗi a hannunsa ko ba haka ba, to kaga a nan shi ma sai zamanto cewa ya wajaba a kansa, ya wajaba a kan wanda yake wannan ɗinsa.
Mm. Ya wajaba kansa, ya wajaba kan wanda yake ƙarƙashinsa sai ya fita.
Yauwa, na'am.
To ma'ana dai babu ma'aunin cewa sai ya kai lokaci kaza suna tare.
Ba wani abu, ba wani ba.
Idan da zai zo a yau ne azumi ake tunanin na ƙarshe za a ga wata, sai zamana ya zo gidan yau da safe misali, an sha ruwa da shi kafin shi.
Na'am. Yauwa. Kafin shan ruwa, kafin ganin wata, kafin ganin wata ya sauka, kuma a al'adance tun da ya zo, misali da 'yan uwan mutum, 'yan uwan, da a ce 'yan uwan mutum daga wani gari, misali a ce ga ɗan uwan mutum ko wani abokin mutum ko wani abin nan, sai ya taso sai ya zo gurinsa kafin a ga wata.
Haka ne. Eh. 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 Haka. Eh.
Kaga wannan zuwan da ya yi menene? Kaga ba wani lissafin a ce kwana nawa ya yi kafin wannan. To kaga a nan ya zama yana ƙarƙashin ailula ɗinsa, yauwa, sai ya zamanto cewa shi ne zai fitar masa.
Haka ne. Kulawa. Haka ne. To misali ko da ya gayyato shi ne ko bai gayyato shi ba, ma'ana ya san da zuwansa ko bai san da zuwansa.
Almuhimmi ya zo gurin, ya zamanto ya taɓa al'adance a bisa urfi, in ya zo gurinsa to ana ganin to ai wannan yana ƙarƙashinsa kenan, yana kula da shi.
Eh. Haka ne.
Yauwa.
To kada mu ji abin da ya tsaho, ina ga sai mu je zuwa na gaba saboda lokaci. To kuma kamar wane ne ya kamata a bawa haka?
To shi to na'am, wanda ya kamata a bawa ɗin shine talaka.
Shi ta kyauta abin nan zakka ɗin. Mm. Mhm.
Wannan wanda dai aka ce a bawa ainihin zakka.
Eh.
To amma sai dai cewa shi wannan bai halatta a samu wanda yake ainihin fasiki yana bayyana fasikancinsa ba a bashi.
Mm. Fasikancinsa. Mm.
Za a ba mumini, sawa'un babba ne ko ƙarami ko wane ne, duk za a bashi, amma banda wanda ya wajaba a ciyar da shi.
Mm. Mm.
Ba za a bashi wannan zakkar da nufin cewa ainihin an bashi zakatul fitr ba da sunan cewa nafaka, cewa ciyarwa ce.
To a cikin a ƙarƙashin mai bayarwa ne. Ma'ana a nan dai an fitar da mutum biyu, da fasiki wanda komai talaucinsa ba za a ba shi ba, da kuma wanda yake ƙarƙashin kulawar shi mai fitar da zakka ɗin.
Yauwa, yauwa, komai talaucinsa. Yauwa. Sannan idan yaro ne misali, idan an sami yaro amma la sami babansa, misalin babansa fasiki ne, to kaga ba matsala, ba magana babansa misali.
Mhm. Eh. Eh.
Yauwa, ana magana akan shi yaro ɗin za a iya bashi.
Ko da bai balaga ba.
Yauwa, za a iya bashi, za a iya bayarwa.
Mhm.
Na'am.
Haka ne. Haka ne. To shi kenan, ina sai mu je ta gaba ko?
Na'am.
Shin mutum zai iya ba wa wanda ciyarwarsa ta wajaba a kansa zakkar shi ne kamar dai yadda aka ambata?
Yauwa shine abin da muka faɗa. Amma a nan ƙarin bayani akan wannan shine wanda Kaga idan muka yi maganar zakka, zakatul kowace ma zakka da ake faɗa ta dukiya, shine cewa wanda ya zamanto cewa wajibi ne a ciyar da shi, kamar mata, kamar ɗa, kamar uwa, kamar uba, to bai halatta a basu zakatul fitr ba.
Eh. Zakka. Haka ne.
Sannan kamar kowanda ya zo a matsayin yadda ya sauka a gurin mutum.
Baƙonsa.
Yawwa, to amma ko ɗan uwan mutum ma misali yana ƙarƙashinsa ɗin yana ciyar da shi misali, amma za a iya bashi ta wani, da wani unwanin daban.
To.
Misali mutum yana da ɗa, sai ya zama na ɗan nan ana bin sa bashi.
Haka.
To a matsayin garim wanda ake bin bashi, to za a iya bashi wannan zakka ɗin akan a fitar da wannan yawwa yawwa akan ya biya wannan bashi ɗin.
Haka. Zakka ɗin. Abin da ya je biya wannan bashi ɗin kenan.
Da wannan unwanin za a iya bashi.
Haka ne. Ko da yana ƙarƙashin kulawa.
Yawwa, amma da unwanin a bashi to yanzu ni nake ci da kai, na haka bari in baka wannan zakkar ta fidda kai, sai ya zamanta cewa a maimakon ciyarwar da zan ma ko a matsayin ciyarwa, to bai halatta ba. Sai dai a bashi da wani unwanin daban, kamar yadda muka faɗa ana bin sa bashi ne ya bashi don yi wannan.
Haka ne. Kamar bashi. Haka ne.
Na'am.
To sai wannan tambaya take cewa shin wanda zai ba da zakkar fidda kai ɗin, to me gwargwadon ya kamata ya ba wa shi wanda za a ba? Ma'ana wanda ya cancanci a ba shi zakkar fidda kai ɗin, ya gwargwadon yanda ya kamata a ba shi?
To ita wannan zakka ɗin gwargwadon yadda ya kamata ainihin a ba mutum shine kada a ba shi ƙasa da sa'i guda ɗaya.
To.
Yawwa, kada a ba shi ƙasa da sa'i guda ɗaya. Abin da ake nufi da sa'i shine wato muddu. Mun faɗi wancan, mun faɗi mudannabi.
A kafara kenan ko?
Yawwa, mudannabi guda huɗu.
Shine gram 100,
Yawwa, tunda duk mudannabi guda ɗaya shine gram 750.
750.
To idan muka haɗa zai ba mu wato gram guda huɗu. Na'am, gram 4 zai ba mu
2,000 ke, ai 3,000 na.
yawwa, 3,000 kenan. 3,000 zai ba mu.
Haka ne.
Yawwa, to wannan shine yawwa, shine zai ba mu kilogram guda uku.
Kilogiram 3,000 kenan.
Kilogram zai ba mu guda uku. Duk gram, duk muddu ɗaya, mudannabi guda ɗaya,
Da gram 750.
yauwa, gram 750. Idan muka haɗa su, shi kuma muddu guda huɗu, muddu huɗu shine yake ba mu menene?
Aka haɗa guda biyu zai ba da
Kwano guda ɗaya, sa'i guda ɗaya da ake cewa.
To.
To saboda haka shi kuma kaga ya zama kenan kilogram guda uku.
Eh.
Shine abin da za a iya fitarwa, kilogram guda uku. Na'am.
Haka ne. To ma'ana dai zai zama a yi awo da mudunnabin ko kuma kwano ɗaya.
Ko kada mu ce kwano, domin kwano ɗin yana bambanta, kowa da irin kwanon da yake awo da shi.
Kwanon yana bambanta. Haka ne.
Amma almuhimmu abin da ake nufi, mutum yana iya fitar da ainihin mudannabi guda huɗu ɗin nan ko kuma menene na mutum a matsayin mutum ɗaya, ko kuma a fitar da kilogram guda uku.
Duk mutum ɗaya. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To sai dai shi wanda za a ba ɗin shi ne aka ce ya gwargwadon abin da za a bayar.
Yawwa, wanda za a ba wa shi kuma, wanda za a ba shi kada a ba shi ƙasa da sa'i guda ɗaya.
To haka ne.
Wanda kada a ba shi ƙasa da muddu huɗu, da mudu huɗu.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma kada a ba shi ƙasa da mudu huɗu.
Oh, kada a ba shi ƙasa da mudu huɗu. Ma'ana zakkar mutum ɗaya.
Yawwa, sannan yawwa, yawwa, sannan kuma an so a ba mutum abincin shekara.
Kada a ba shi ƙasa da zakkar mutum ɗaya. To mutum ɗaya tak.
A mutum ɗaya ya zama na ce an haɗa mafi da kai ɗin wanda zai ci shekara. Kaga yanzu ya fita daga talauci kenan.
Eh.
Sanda talaka shine wanda ba shi da abincin shekara. To shi yanzu an ba shi abincin shekara.
Haka. Kaga shekara mai zuwa sai ya bayar kenan.
Kaga watakila kenan shekara mai zuwa sai kaga shi ma ya iya fitarwa ya ba wani.
Haka ne.
Ka gani?
Haka ne.
To amma kuma ba a son shi kansa ya karɓi na sama da shekara.
To shi mai karɓa ɗin kuma.
Wato kenan kada ya ƙasa da mudannabi guda huɗu, kuma ya kada ya sama da abincin shekara.
Haka ne.
To wannan shine ainihin na'am.
Ma'auni ɗin. Haka ne.
Na'am.
To Malam Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da fatan ana ta biye da mu cikin wannan shiri ɗin. Kafin mu je ga tambaya ta gaba, ɗan biyo mu da wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci.